أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Fiyayyen Halitta. Kuma kada da ya manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Yau ma dan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda a yau ma shine zai dora mana wannan basi, shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Malam, barka da zuwa.
Ka dai, Malam Abbas.
To insha Allah. To yan masu kallon mu, kafin mu zarce cikin wannan shirin, ga wannan saƙon, ko biyo mu.
Shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa na musamman a watan Rabiul Awwal domin murna da zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin ƙaunar mu. Shirye-shiryen za su kasance kamar haka. Zababben Allah, shirin Zababben Allah shiri ne wanda zai ringa zo muku tun daga ranar 12 ga watan Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen wata a kowace rana, banda Asabar da Litinin, tare da malamai daban-daban na ɗariƙa da sauransu. Lokaci ƙarfe 8 na safe, maimaici ƙarfe 4 na yamma da kuma ƙarfe 12 na dare. Fiyayyen Halitta, shirin Fiyayyen Halitta shiri ne wanda zai ringa zo muku kai tsaye tun daga ranar 12 ga watan Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen wata a cikin wannan tasha taku mai albarka, tare da malamai daban-daban kamar haka: Sheikh Yusuf Judi, Sheikh Salihu Muhammad da kuma Sheikh Ibrahim Abdullah. Lokaci ƙarfe 10 na safe a kowace rana. Maimaici zai ringa zo muku ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Haske daga Allah, shirin Haske daga Allah shiri ne wanda zai ringa zo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka tun daga ranar 12 ga watan Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen wata, tare da Malam Jamilu Yusuf. Lokaci ƙarfe 2 na rana, za a maimaita ƙarfe 8:30 na dare da kuma ƙarfe 6 na safe. Ku kasance tare da mu a cikin wannan tasha taku mai albarka domin fa'idantuwa da tunawa kuma da wannan maulidi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin ƙaunar mu. Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To, yawan masu kallon mu, kamar yadda ya kasance jiya wato muka yi bayani, shi wannan shiri wato Fiyayyen Halitta ya kasance kamar yadda muka san matsayi, daraja da martaba ta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kasance kuma an samu wato akasi, ma'ana an samu waɗansu hadisai waɗanda suke tauye daraja da matsayi na Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kasance saboda haka ne ma malam yake mana nuni ko yake mana bayani akan irin wa'annan wato ƙarairayi da aka kawo aka sa su a matsayin hadisai. Kuma malam yake nuna cewa to lallai fa ɗaliban ilimi da malamai dole ne su tashi su raba dare su yi juhudi don ganin cewa an kankare wa'annan dauɗa ko wa'annan ƙarairayi da aka jingina wa Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a jiya malam mun tsaya inda malam kake mana bayani dangane da wa'annan hadisan da ya kasance ka ba mu misalan su ɗaya bayan ɗaya haka. To muna cikin wannan ne kuma sai lokacin ya mana halin nasa. To ba mu sani ba malam, ko za a ɗora daga inda aka tsaya?
To malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abbas, kafin ya zama na ɗora, babu laifi ya zama cewa na ɗanyi bita da kulasa tare da ƙarin bayanin abubuwan da muka ambata a jiya.
Kasantuwar mama wannan shine zama na biyu.
Zama na biyu.
Ba kowa ne jiya ya samu kallon abin da ya faru ba.
So Malam Abbas, a dunkule kafin komai na yi ishara da nuni, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Bana da kasadi ko hadafi ko nufin cin mutuncin wani mutum daga cikin mutane. Sawa'un wannan mutumin yana rayuwa ne a wannan zamanin ko kuma yana rayuwa a zamani na magabata. Wannan abu na farko. Abu na biyu, bana da kasadin cin mutuncin kowace makaranta.
Bana da kasadin wai ƙoƙarin nuna cewa makaranta kaza tana da matsala, makaranta kaza ba ta da matsala.
Ba ta da matsala.
Lala, baya daga cikin kasadi, musamman da ya zama hadisai ne.
Haka ne.
Hadisai kowace makaranta za ka iya samun hadisai kala-kala.
Haka yake.
So wannan wani lokaci malaman makarantar su ce mun yadda da ingancin wannan hadisin, wani lokaci su ce la, tare da malamai magabata sun yi ƙoƙari ba dare ba rana ba sanyi ba ruwa sun tattara muna, amma ba wannan yana nufin duk abin da suka tattara suka rubuta ba wai shikenan wai mu sai mu karɓa ba.
Haka ne.
Lala, akwai buƙatar mu tace, mu ɗauki mai kyau wanda dalili da hujja yake taimako, mu aje wanda baya dalili da hujja baya taimako.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Bayan wannan muƙaddima din, Malam Abbas, a zaman da ya gabata mun yi ishara a dunkule a gurguje cewa duk mutumin da ya kalli yanayin da aka rubuta hadisai zai samu yaƙinin cewa lallai yanayi ne da ba haka ya kamata a ce ya kasance Wannan ne ya haifar da matsaloli masu yawa a duniyar hadisai.
Ya kasance ba, tabbas. Haka yake.
Kama daga waɗanda suka yi ganganci har zuwa waɗanda ba ganganci suka yi ba, amma rashin sanin su da ko kuma fahimtar su ta sabbaba gurin haifar mu da al'ummar musulmi matsaloli, wanda a ƙarshe ba a rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba sai bayan shekara 100.
Haka ne. Matsala. Haka Shekara 100.
Wannan ma malaman sun ce lokacin da shi Umar ibn Abdul Aziz ya bada umarnin a rubuta, da gaske an rubuta ko ba a rubuta ba?
Haka ne.
Akwai cece kuce da kila wakala tsakanin malamai, wanda a dunkule sai ya zama cewa waɗanda ya kamata su rubuta ma al'umma hadisai ba su suka tashi da wannan ba, wal insafu ba.
Malamai, haka yake. Da wannan aikin ba. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wannan yasa da suka tashi rubuta hadisai suka tattaro mana da hadisan gaskiya waɗanda manzon Allah ya faɗi kalma bayan kalma, 100% kalmomin manzon Allah ne, da hadisan da fahimtar sahabi ne daga abin da manzon Allah ya faɗi, da kuma hadisan da siyasa da maslaha da san rai suka sabbaba wasu suka kirkira.
Haka yake. Haka yake. Aka ƙirƙiro su, haka
Haka ga baki ɗaya aka tattara aka zuba mana. Wannan yasa in ka zo hadisi, in ka zo bahasi na aƙida, za ka tarar da akwai hadisai ga su nan barkatai.
Haka ne.
In ka zo bahasi na hukunce-hukunce, za ka tarar da haka. In ka zo na kyawawan ɗabi'u, za ka tarar da haka. In ka zo akhlaq, za ka tarar da haka. In ka zo tarihi, za ka ba wani fanni a addinin musulunci wanda mutum zai ɗaga hannun shi ya yi bincike face ya tarar da cewa akwai ƙirƙirarren hadisi.
wani fanni, haka ne. Haka yake, ƙwarai da gaske.
Wannan ya sa muka ce idan haka ne, lallai akwai buƙatar yanda idan watan mauludi ya fito muke faɗin karama da matsayi na fiyayyen halitta alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai buƙatar tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a sake karanta shi daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, saboda mu tsarkake alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da abinda ko dai saɓanin fahimta ya jingina mishi ko kuma abin da makiya suka jingina mishi Musamman tarihi da dalilai yana tabbatar da akwai mutanen da sun samu yaƙini matuƙar za su yi gaba da gaba da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar misali su kirkira mishi yaƙi ko abin da ya kama da wannan, wani abu ne da bayan da za a yi su yi nasara da musulunci.
Kwarai da gaske. Har zuwa ƙarshe. jingina, haka ne, ƙwarai da Ba za su yi nasara ba, haka.
Wannan yasa suka ga akwai buƙatar su canja istiratejiya, su canja salo na faɗa da manzon Allah. Wani canzawa za su yi? Shi shigo cikin addinin musulunci.
Haka ne.
Wannan idan suna wajen addini waye da sauƙi da sunan addini su yaƙi addini.
Haka ne, ƙwarai da
Amma yanzu in suka shigo da cikin addini din, za su iya yaƙar addini da sunan addini.
Haka.
Waɗannan mutanen da suka shigo su suka haifa mu da bala'i da musibar da har yau ɗin nan da al'umman musulmi suke rayuwa suna girbar wannan bala'i da musiba.
Haka yake, ƙwarai da gaske.
Wannan ya sa muka ce daga cikin usulubin da suka bi shine salo da suka yi amfani da shi, sauke karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ƙoƙarin mai da cewa ba wani mutum a bayan ƙasa mai girmama hankalin shi wanda ya san mutuntaka face in ka tattara waɗannan da suka kira da sunan hadisai, sai ka ce duk mutumin, ba wani mutum a bayan ƙasa da bai fi wannan mutumin ba.
Haka yake, ƙwarai da gaske.
Wannan kuma sai abin ban haushi da abin ban takaici. A lokaci ɗaya malami yana faɗin karama da matsayin manzon Allah, a lokaci ɗaya kuma ya yi imani da wani hadisi mai sauke karama da matsayin manzon Allah.
Mai sauke karama. Wannan haka yake ƙwarai da
Wannan ya sa muka ce lalle akwai buƙatar mutum kada ya yi gini yana ruguzawa. Lokacin da za ka faɗi karamar manzon Allah, akwai buƙatar duk wani abu da yake sauke wannan karamar da ka yi imani da ita, nesa ko a kusa, A kau da wannan.
A kau da shi.
Kuma a wannan aikin ba maganar sassauci, ba maganar kau da kai.
Haka yake. Haka yake.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine abu ɗaya tilo da muke da shi. Matukar muka bari aka sauke karamar manzon Allah ta kowane yanayi ne, wani yana nuna addinin musulunci gabaki ɗaya yana da menene?
Alamar tambaya.
Matsala, yana da alamar tambaya.
Haka yake ƙwarai da
Kuma su masu hudda ɗin sun fahimci haka.
Haka ne.
A zaman da ya gabata mun ce daga cikin huddar da suka bi, sun shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka raba shi gida biyu. Suka ce akwai zawarawa a gidan, suka ce akwai budurwa a gidan.
Haka.
Suka ɗauko wani imtiyazi da wata baiwa da wata falala wanda in ka tsaya ka yi lissafi da tunani, za ka ga cewa wannan abin da ake ƙoƙarin nunawa, bayan da za a yi a ce wai wani baiwa ne da falala.
Haka.
Wa illa idan ya zama auren budurwa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine falala, shine ɗaukaka, ya aka yi matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mafi yawa suka zama zawarawa?
Haka ne. Zawarawa, haka ne.
Babu daren da suke son alkhatan ne. Manzon Allah in ya je neman budare ba za a bashi ba? Za a bashi. Me yasa ya zaɓi ya aure zawarawa?
Haka ne.
Ƙarshe abin da ya kamata al'umma su yi shine su ce wannan wani abu ne da la aƙalla mu ba mu sani ba, amma ba a zo a yi ƙoƙari ana nuna wasu zawarawa ba ne, wasu budare ne.
Haka ne.
Maulana, har a zo a rinka bahasi sai idan Khadija manzon Allah budurwa ya aure ta ko bazawara? Eh, Maulana ya aure ta budurwa ko bazawara, sun mamaza.
Ƙwarai da gaske.
Da a ce ana ƙoƙari a nan, ni ba ina in ana so a gidan manzon Allah a samar da imtiyazi, a samar da falala, ya kamata a ce auren bazawara ne falala. Saboda manzon Allah idan na kasu ne, ya za a yi manzon Allah ya aure bazawara ta farko, ya sake auren ta biyu, ya aure ta uku, ya aure ta huɗu, kuma duk manzon Allah yana na kasu, yana aibi? Malakun kai fata hukumun.
Ƙwarai da gaske.
La aƙalla in baka ce falala ba ne, ya kamata mu yi shiru. Wannan bahasin manzon Allah ya aure budurwa, ya aure bazawara, ba namu ba ne.
Ƙwarai da Haka yake.
Mu bar ma manzon Allah wannan al'amarin. In ma dole sai mun yi bahasi, mu ce lalle akwai hikima, wala Allah manzon Allah da ya haɗa duka biyu yana nuna cewa akwai kaza, akwai ba, amma ba ta halilin mu nuna wance tana da falala ba, ita kaɗai ce kaza. Manzon Allah inda a ce wannan baiwa ne da ya ko da manzon Allah bai je neman aure ba, akwai budare da yawa da suke son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake auren su.
Ƙwarai da gaske. Haka yake.
Da ko a ce na kasu ne, imtiyazi ne, baiwa ne auren budurwa, da manzon Allah da kai a cika gidan shi da budare.
Ƙwarai da gaske.
Me yasa bai cika ba? So ya kamata mu aje wannan bahasin wanda alhaqu wal insafu khudda ce, tsari ne na makiya. Me yasa suka yi wannan tsarin? Saboda su biyo ta wannan hanya din. Yanzu in aka ce mafi yawa da cijai ne, zawarawa ne, so akwai abubuwan da ake so ana ƙoƙari a huddar su su nuna manzon Allah ya fi kowa shawa a duniya.
Haka ne.
Saboda haka in suka samar da wannan cewa wance kaza ce, wance kaza ne, za a biyo da sunan wance a kirkiri abubuwan daga baki ɗaya. In ka tsaya ka kalle su, za ka san ana sauke karamar manzon Allah.
Karamar manzon Allah, haka yake.
Kuma abin da ya auku a tarihi, duk wani hadisi kashi 70 cikin 100 in ka bi gidan manzon Allah ka ga ana sauke karaman manzon Allah a ciki, za ka ga waɗanda suka ƙirƙiri hudan suna jingina mawace ce Nana Aisha.
Haka. Nana Aisha.
In ka yi magana a ce Nana Aisha, ka ce Nana Aisha ta faɗi abin da ba daidai ba.
Haka ne,
Ai ita kaɗai ce budurwa. Saboda haka manzon Allah duka so da ƙaunan shi ya tattare ya tura shi a gurin shi. In muka zo kuma wani mutum ya auri mata bai adalci ba, ka ji an fara zagin shi.
Haka ne.
Malamai ma su ne ja gaba. Allah ya ce ka yi adalci, in baka yi ba mu na kar ka yi abu.
Haka ne. Ƙwarai da
Amma manzan Allah su sun sani ko ba su sani ba? Saboda mu ba manzan Allah mu ba ne, manzan Allah mu ba inda za a iya zama haka ba la Abbas. Sun sani ko ba su sani ba, su suka tattara baiwa suka dankara shi a guri ɗaya.
Kai
Ka ce sauran matan gabaki ɗaya ba su da samuwa a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma kai ka ce a lokacin ma babu da 'yan mata a cikin garin Madina ne.
Malam, wani al'amari ne da bai kamata su shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Ƙwarai da gaske. Haka yake. Ƙwarai da gaske.
Kamata su shiga ba.
Haka ne.
Wannan muƙaddimar da muka yi, wannan yasa muka ce daga cikin abubuwan da aka nakalto wata sunna da suka ce wai akwai ta, illa kawai wani zai iya iskali. To amma ta yaya za ku gane wannan? Mu muna da ma'aunai. Na farko, duk wani hadisi da ya sauke karamar manzon Allah, kowa ya ruwaice shi, komai kyan isnadin shi, a kowane littafi ya zo, akwai buƙatar a ajiye shi.
Haka yake.
La aƙalla in ba a yi wurgi da shi ba, a ce wannan hadisin mu a gurin mu baya da kima, baya da daraja.
Kwarai da gaske.
Amma ya za a yi mu gano kima da karamar manzon Allah ta hakika ne? Mu koma Alqur'ani, wanda yake bata bata zuwa ga gaban shi, bata zuwa ta bayan shi. Sai mu tattara ayoyin Alqur'ani mu ga ya suka bayyana mana manzon Allah.
Haka yake.
Mu zo mu ɗauki ingantattun hadisai masu ƙarfafa abin da ya shafi karamar manzon Allah, mu ƙarfafa, sai mu fitar da ka'ida mu ce ga yanda manzon Allah yake.
Haka yake.
Duk wani hadisi da ya ci karo da aya Alkur'ani da wani ingantaccen hadisi, sai mu yi wurgi da wannan.
Sai a aje shi gefe. Wannan haka yake.
Wannan zai sa mu tamar da mu gano manzon Allah mu na gaske, wanda muka yi imani da shi, muke bege, muke ƙauna. Wannan zai taimaka makiyar mu su daina amfani da hadisan da aka kirkira muna suna sawara muna wani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda baya da samuwa.
Haka yake.
Mun buga misali da wata sunna, Malam Abbas, da suka ce wai sunna ce, wacce mu mun faɗi manzan Allah da muka yi imani da shi, wanda Allah yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim, bayan da za a yi zama haka.
Haka ne.
Suka ce abu na farko, suka ce an Aisha, kaga daga nan hudda ta fara aiki.
Eh, na'am.
Annaha kanat ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin, qalat fasabaqtuhu ala rijlayya, falamma hamaltu al-lahma Sabaqtuhu fasabaqani.
Fasabaqtuhu. Na'am.
Qalat, take cewa fasabaqtuhu ala rijlayya, falamma hamaltu al-lahma sabaqtuhu fasabaqani, faqala hadhihi bitilka sabqa. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi tafiya, kaga ana tafiya ne.
Haka.
Kawai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Nana Aisha sai aka fara tsere, Malam Abbas. Dama Nana Aisha ta saba tsere ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wannan karon sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam menene?
Sai ya tsere mata.
Kaga tambaya a nan, akwai sahabbai a gurin ko babu? Sun shiga kila cikin dokar daji ne, an bar sahabbai. Maulana, kana kallon shi, in ka kalli yanda ake fina-finai a yanzu, zaka ga cewa menene, wallahi yayi kama da wannan, Malam Abbas.
Haka yake, ƙwarai da gaske.
Kawai ana tafiya zaka ga afta da budurwar shi an shiga daji, daga nan sai a fara tsere da abin da ya kama da haka.
Haka ne.
Amma yanzu malamai aka yi magana zaka ji ana bayi da kyau, wa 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 ila akirul qayyim ma ana zagi, amma alhali kuma sun zo sun ce menene, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin haka. Ya kamata masu wannan fina-finan a ce sun zo da sunna, Malam Abbas.
Kwarai da gaske, sun ɗabbaka sunna.
Sun ɗabbaka sunna mana. Allah kare. Wannan misali na farko. A nan suka gangaro suka ce alkhatam sallallahu, kaga yanzu wannan da ana nuna cewa menene, ga yanda manzon Allah yake ta'amuli. Wannan tsira din, tambaya ta farko, iya da Nana Aisha yake ko yana yi da sauran mata?
Da sauran matan, haka ne.
Idan iya da Nana Aisha yake yi, wannan adalci ne ko ba adalci ba ne? Yola Maulana, yanzu in wani kaga yanzu, dan Allah dan Annabi, mata za su fi gane me nake cewa.
Haka ne.
Yanzu a kaddara mutum yana da mata a cikin gida, lokacin da ya amarya sai aka ga duka kulawar shi ya mai da ita amarya. Dan Allah dan Annabi, mata su yi mana insafi, su yi adalci.
Amarya.
Wannan mutumin kirki ne?
A ina fa.
Amma manzon Allah ma an ce haka yake, saboda ya yi amarya, malam. Allah karim. Suka zo suka ce alkhatam sallallahu alaihi wa sallam bai da dafa'i, Malam Abbas.
Haka ne.
Bai da dafa'i. An yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sihiri. Da aka yi mishi sihiri, sai aka mai da manzon Allah ya wayi gari yana ganin kamar yana kusantar mata, amma ba kusantar su yake ba. Dan Allah dan Annabi, wannan ba zagi ba ne?
Kwarai da gaske.
Ka kaddarawa Turawa su ɗauki wannan hadisin da suka ce wai sahihi ne, su yi fim akan asasin shi, me al'umman musulmi za su ce?
Haka ai ba zaman lafiya, ba a nemi zaman lafiya.
Me yasa to akwai shi a littattafan al'umman musulmi amma ba a yi mishi alamar tambaya ba?
Kuma su musulman ba su tsaya sun yi aiki akan shi ba.
Kada mu yi la'akari da waye na kantowa ake magana a kan shi.
Haka.
Suka ce menene? An Aisha, wata na ruwaita na Aisha.
Ummul Mu'minin Aisha.
Suka ce qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam suhira hatta kana yara annahu ya'ti an-nisaa wa la ya'tihinna.
An yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sihiri, sai ya ga kamar yana zo ma mata, amma ba zo musu yake yi ba.
Haka yake.
Dan Allah dan annabi, a kaddara akwai wani limami a unguwa a yi mishi irin wannan sihirin, dan Allah al'umma za su ce sihiri ne?
Na.
Ko malam ya zama shaidani, ya zama menene?
Kwarai da gaske.
Sannan a wannan lokacin da yake cikin halin nan, an saukan mishi wahayi ko ba a saukan mishi ba?
Ka gani.
Ina Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance da ya bari har aka yi ma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan al'amari din?
Haka ne.
Ashe Allah ba yana cewa wallahu ya asimuka minan nasi ba?
Minan nas.
Ya kai bai tsara manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sihiri ba. Sannan dan Allah dan annabi, mu kaddara ma da gaske haka ya uku, menene fa'idar a ce na Aisha ta ba al'umman musulmi wannan labarin? Me fa'ida a ciki ne?
Wannan Haka ne.
Dan Allah dan annabi, mu tsaya mu girmama kanmu. Shi kan shi a bada wannan labarin a jingina mana na Aisha shi, wallahi zagi ne, Malam Abbas.
Kwarai da gaske.
Saboda yana nuna cewa ba ta kiyaye sirrin menene mijinta.
Kuma ga ta da wannan matsayi da daraja nata na uwan murmuni.
Kaga wanda yanzu kaga maimakon wanda ya ce shi bai yarda da wannan hadisin ba, a yaba mai a ce ya kare martaban manzon Allah, ya kare martaban Nana Aisha. Yanzu sai kaga an juya akala, ya ce Nana Aisha ba ta fi gaskiya ba. Dan Allah dan annabi, a ce ta faɗi irin wannan maganar, shine san Nana Aisha da kare martabarta?
Na ina
Dan Allah dan annabi, yanzu mu kaddara matar shi ta yi irin haka, ko da da gaske ne abin ya auku, bayan da za a iya ji daɗi.
Kwarai da gaske.
Malam Abbas, suka zo suka ce Nana Aisha ta ce wai akwai wata aya a cikin Alkur'ani da ita wannan ayar ta fi tsanani akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka.
Ita ce ayar da da muƙaddara manzon Allah zai iya ɓoye wahayi, da ya ɓoye wannan ayar bai karanta ta ba, Malam Abbas. Kaga wannan, in ka kalli wannan siga, ko da ba a kawo sauran miya auku ba, ka san lalle akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa.
Akwai wani abu a ƙasa, tabbas. Haka yake.
Malaman, wasu daga cikin malaman, yadda suka ruwaici ruwayar, sun fahimci cewa lallai akwai matsala a ruwayar, sai suka kira ruwayar, sai suka kawo ta cikin Allahu akbar.
Akwai matsala.
Wannan yana nuna manzon Allah baya ɓoye wahayi. Maulana, kafin a zo baya ɓoye wahayi, menene aka ce ya auku wanda ya zama yana da tsanani gare shi, wanda da a kaddara yana ɓoyewa da ya kasa karanta wannan aya din?
Haka ne.
Wannan yana nuna yayi wani babban abu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Malam Abbas, in ka zo ka kalli ruwayoyi, duk ruwayar da ka ɗauka akan wannan bayanin, wacce suke ƙoƙarin su bayyana, matuƙar a cikin wacce suke ƙoƙarin su bayyana, za ka ga fil a'ammil aglab suna ɗauke da wani abu. Ba wai manzon Allah ba, ba wani mutum mai girmama hankalin shi wanda ya san girman Allah subhanahu wa ta'ala da zai yi irin wannan aiki.
Haka yake.
Amma bari mu nakalto abin da suka faɗi.
Haka ne.
A haska mana wannan ibara. Ya ce wa qala Maqatil, gashi nan da jan rubutu: zawaja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Zainab binta Jahsh min Zaidin. Ya ci gaba da cewa thumma innahu alaihi salam ata Zaidan yawman yatlubuhu, fa absara Zainab qa'ima kanat bayda jamila jasima min atammi nisa'i Quraish, فهويها وقال سبحان الله مقلب القلوب. فسمعت زينب بالتسبيح فذكرت حال زيد، ففطن زيد فقال يا رسول الله ائذن لي في طلاقها فإن فيها كبرا. صلى الله عليه ولا إله إلا الله. Malam Abbas, ba sai na karanta ƙarshen ruwaya ba, ala aƙalla khulasa. Wannan wai mai sauƙi ce, Malam Abbas. Suka ce wai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je gidan Zaidu. Manzon Allah ya aure Zainab. Ya aka ya aure Zainab? Suka ce wai ya je gidan Zaidu ne neman Zaidu.
Haka.
Sai idanun shi ya fada akan Zainab ɗin.
Haka.
Kaga matar wane ne? Matar wani.
Haka.
Tana ƙa'ima, tana tsaye. Suka ce wai kanat baida, ta kasance fara ce, jamila, kyakkyawa, jasima, haka suka ci gaba da siffanta. Dan Allah ka kaddara mata wani malami ne ake siffantawa, zai rubuta littafi da sunan shi ya ba da wannan siffofin.
Ana siffantawa.
Amma suka ce haka manzon Allah ya ga matar wani. Daga wannan lokacin manzon Allah sai ya ji santa ya faɗa akan shi. Sai ta je ta gaya ma mijinta, manzon Allah ya ganni na burge shi, yana so na. Mijinta ya gabar ya zo ya sake ta, manzon Allah ya aura.
Subhanallah.
Dan Allah dan Annabi, wa innaka la ala khuluqin azim zai yi haka, rahmatan lil alamin zai yi haka, ra'ufur rahim zai yi haka. Me yasa ake rubuta su a littafin al'ummar musulmi? Wai kuma nan ana bayanin Alqur'ani, tafsirin Alqur'ani ne fa. Wannan wani irin so muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Haka.
A ina wannan maganar ta zo? Aljami'u li ahkamil Qur'an, marubucin littafin Al-Qurtubi Muhammad ibn Ahmad, intisharati nasu ne, taba'a ta farko, shafi na juz'i na 14, shafi na 190. Dan Allah dan Annabi, Malam Abbas, muƙaddara limamin unguwa a ce yayi haka. Dan Allah yanzu mu girmama hankalinmu, me za mu ce akan wannan limamin?
Aga daga ranar alimanci ya faɗi.
Amma suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi haka. Ina masu ihu da kuwa ana zagin sahabbai? La aƙalla sahabbai sun samu daraja ne saboda abokanin manzon Allah ne. Me yasa ba kwa maganar cewa an tauye darajar manzon Allah?
Haka.
Idan mai zagin sahabi ya zama kafiri, masu rubuta wannan hadisin da suka yi imani da shi, me hukuncin su?
Kwarai da gaske.
Idan ya halatta a ruguje gidan mai zagin sahabi, mai hukuncin gidan wanda ya rubuta irin wannan?
Haka ne.
Idan ya halatta a yanke ma mai zagin sahabi, mai hukuncin wanda ya rubuta wannan? Ku fara daga yau, ku ɗauko Musulun ku aje shi, ku ɗauko Sahihul Buhari ku aje shi.
Kwarai da gaske.
Waɗannan hadisan akwai su a cikin, akwai ire-iren su, akwai su a Buhari, a Musulun, littattafan tafsirin ku akwai su a rubuce. Ku fara yi musu hukunci, sannan ku je ku yi ma wani hukunci.
Da yawa. Haka ne.
Amma wannan babu gabaki ɗaya.
Haka.
Bal ma ba babu ba, a ƙarshen ka kalli aƙidar wasu al'ummar musulmi ta gina akan wannan ne. Wannan yasa Allama Albani cikin natsuwa da kwanciyar hankali yake cewa ba wani dalili mai nuna manzon Allah shine fiyayyen halitta. In dalili ingantacce ce babu. Saboda in dai wannan shine manzon Allah mai tsere da matar shi, wanda ake wa sihiri ya ga kamar yana zo ma mata, mai ganin matar wani ta burge shi, wa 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 ila akiril qa'ima, ya za a iya zama fiyayyen halitta?
Saboda irin wa'annan, Haka ne. Aga lallai bisa wannan hadisan da ya gina, kaga magana
Kuma sai aka zo aka ɗaura su isnadi ya inganta. Maulana, wa ya ce ma isnadi shine komai da komai? Sun ma za in isnadi ya inganta. Malam Abbas, ba nan suka tsaya ba.
Haka.
Suka je suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shaidan.
To fa.
Manzon Allah yana da shaidan. Illa kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ƙoƙari ya musuluntar da shaidan din nashi. Yaushe musuluntar da shaidan? Kaga akwai buƙatar ayi bahasi.
Ai, ƙwarai da gaske.
Kila kaga wala Allah kafin ya musuluntar da shaidan, musamman ma wala Allah kila za a ce ba yana kan addinin musulunci ba ne, akan tauhidi ba, sai da aka aiko shi ya san tauhidi. Yaushe zai musuluntar da shaidan? La akalla ya shekara 40. So kaga tun lokacin da aka haifi manzon Allah zuwa shekara 40 yana tare da wane ne?
Kwarai da gaske. Yana tare da wannan shaidan kenan.
Shaidan malam.
Subhanallah.
Ku haska mana wannan ibara. Suka cewa ta faɗi Aisha. Ka lura, ka lura, kana gani ka san tsarawa aka yi malam. Me yasa duka waɗannan hadisan da ire-iren su kashi 70 cikin 100 an Aisha ake cewa?
Haka ne.
Ban sani ba ko za mu je wani hutu ne, Malam Malam, insha Allah, mun dawo, malam.
Haka ne, insha Allah. Malam, za mu tafi hutu, mun dawo sai mu dora to insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Annabin Allah ja gaba, ba mu ceto ya shugaba kowa. Annabin Allah ja gaba, madafar bayi, ba mu ceto ya shugaba matsalar kowa. Ya majikan bayi Ubangiji, kai kake yin baiwa aji aji, duka mai baiwa za ka bar gwaji. Godiya zai koko ba zai yi ba, godiya ne ban yi mutunci baya Allah. Ya ilahi roƙonka mu muke, a inuwar manzon Rabbu mun fake, dan ba daɗi a gare ka shi yake, in na samu kuka ba zan yi ba, godiya ne na samu shugaba. Annabin Allah ja gaba, madafar bayi, ba mu ceto ya shugaba matsalar kowa. Ƙaranin ka aminci da ɗaukaka ga Mustapha.
Yawa masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To kada dai a manta, ana tare da wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Fiyayyen Halitta. To kamar yadda aka sanar kuma ake gani, shi wannan shiri shiri ne na musamman, wato dan wato wannan wata mai alfarma, wato watan da aka haifi Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kasance kamar yadda kuke ganin sanarwa haka, wannan shiri yawa zai ci gaba da zuwa muku insha Allah har zuwa ƙarshen wannan wata na Rabi'ul Awwal da ƙarfe 10:30 in ban da ranar Juma'a. To kuma a cikin shirin namu, wato bahasin da malam yake mana, mun gare ga irin hadisan da malam ya karanto mana. To yana cikin karanto mana hadisi ne, zai karanta mana hadisi ne, sai lokacin ya mana halin nasa. Insha Allah za mu juya zuwa ga malam don mu ji wannan hadisi din. To insha Allah malam, kuna iya ci gaba da bayanin ku.
To Malam Abbas, kamar yadda muka faɗi, masu kallon mu, abin da yasa nake kawo wannan, wala Allah in nace ya kamata a tsarkake tarihin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani zai iya cewa me matsalar tarihi ne?
Haka ne.
Wanda zai iya yiwa wasu abubuwan malamai za su faɗi sai su yi ƙoƙari su mai da shi karama da daraja.
Haka.
Wani lokaci kuma za su ƙi gaya ma al'umma.
Haka ne.
Alhali menene, in ka bi dagar al'amuran za ka tarar da su sun yarda da akwai shi. Me yasa ba za su zo su gaya ma al'umma ko kuma a lokaci ɗaya? Yanzu ɗauki misali, in aka ce isnadi ya inganta, saboda haka dole wannan abin da muka nakalta na Aisha ta faɗi.
Haka.
Dan Allah, dan Annabi, karamomi da mukamomin da suke ba na Aisha ya kamata a bata su, Malam Abbas? Idan aka ce lalle tana da karamomi, waɗannan karamomin da duk matsayin da aka faɗi nata ne, kuma abin da ta faɗi haka manzan Allah yake. Dan Allah, dan Annabi, manzan Allah ya cancanta a ce mishi fiyayyen halitta?
Ina, ina.
Yanzu dan Allah, ko gaye a cikin unguwa ya taɓa yin irin wannan aikin?
Ina, ina, lallai ba zai yi ba.
Ya kai manzan Allah ya zama fiyayyen halitta? Haka ya zama ya fi kowa. Wannan ya kamata mu tsaya mu yi lissafi da tunani.
A tsaya a sa hankali a duba al'amari din.
Mu ba sahabbai karama, ni ban ce kar a girmama su ba.
Haka ne.
A ba matan Annabi karama da daraja, amma kar a sauke ta manzan Allah.
Kwarai da gaske, inda duk wanda ya samu matsayi da daraja Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
albarkacin manzan Allah ya ce. So nawa ake zuwa walima a gaya ma anguwa na tsere da mata, amma sun gaya mai manzan Allah a cikin daji yayi tseren ne ana tafiya? Akwai wani ango da yake wannan sunan, shi kanshi malamin da yake faɗi baya wannan sunan malam.
Bai ɗabbaka ta ba.
Wannan wata sunna ce da tafi ƙarfin malam, amma shi yana jin kunya yayi, amma yana faɗin manzan Allah yayi. In an yi magana ya ce yana son Annabi. Wannan wani irin so ne?
Haka ne.
Malam Abbas, suka ce wai Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da shedan. In ka kalli duk wannan abubuwan, wa suke cewa ta faɗi?
Ummul mu'minina Nana Aisha.
Haska muna wannan hadisin. Qalat Aisha: فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة وكان معي على فراشي فوجدته ساجدا راسا عقبيه مستقبلا بأطراف أصابعه القبلة، فسمعته يقول: أعوذ برداك من سخطك وبعفوك عن عقوبتك وبك منك لا أبلغ كل ما فيك.
Haka.
فلما انصرف قال: يا عائشة، أخذك شيطانك. فقلت: أما لك شيطان؟ قال: ما من آدمي إلا له شيطان. فقلت: وأنت يا رسول الله؟ قال: وأنا، ولكني دعوت الله فأعانني عليه فأسلم. Wannan hadisin suka ce wai na Aisha ta ce, kaga duk wannan kadiyoyin a ina suka aukuwa? Ba su taba aukuwa da wata matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Haka ne.
Kullum a ina suke aukuwa? A ɗakin Nana Aisha Maulana. Suka ce wai Nana Aisha ta ce wani lokaci a wani dare tana tare da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi ya fara ibada, ta ji manzon Allah yana cewa: "Uzu bi radaka min sakhtika wa afwika min uqubatika wa bika minka." Bayan an gama sai kawai manzon Allah ya zo ya ce Nana Aisha, shedan ɗinki ya kama ki. Kaga daga kissa daga ina ta fara?
Haka ne.
Yawa, tatsuniyar daga nan ta fara mana Abbas.
Daga nan haka ne.
Kaga da ya ce shedan ɗinta ya kama ta, la aƙalla sai ta ce ya aka yi manzon Allah shedan ya kama ni? Me na yi ne? Sai aka fara juya kadiya. Amma laka shaitanun? Sai ta fara juya tambaya, to kai baka da shaidan din ne? Kaga yanzu ita tana da menene? Shaidan.
Tana da shaidan kenan.
Dan Allah dan annabi ka kaddara wani dan shi'a ya zo ya ce na Aisha tana da shaidan. Idan yanzu sama ta neme ta faɗo ya zagi na Aisha.
Haka ne, kaga rigima za ta
Amma su tunda suna da lasisi, ya halatta su faɗi komai a gan sahabbai, saboda sun kira kansu da wani suna. Shi kuma wancan ya canza sunan nasu ya zama ibada, nashi ya zama menene? Sabon Allah. Maulana.
Sabon Allah.
Wannan wani irin addini ne? Kaga yanzu ita sun ce ta yarda tana da menene? Shaidan.
Tana da shaidan, haka ne.
Yanzu so take ta gano manzon Allah yana da shaidan ko bai da.
Bai da shi, haka ne.
Sai manzon Allah ya ce ma min adamin ya illa lahu shaytanun, ba wani ɗan adam a doron ƙasa face yana da menene?
Yana da shaidan.
Shaidan. Kaga yanzu zahirin maganar manzon Allah suna so su ce hadda manzon Allah din yana da menene? Shaidan din.
Yana da shaidan.
Sai ta ce wa anta ya rasulullah, hadda kai manzon Allah kana da shaidan? Ya ce wa ana, ni ma ina da shi, amma walakinni da Allah fa a'anani alaihi fa aslama. Na roƙi Allah sai ya taimake ni akan shaidani na, sai shaidani na ya musulunta. In ka kalli zahirin magana din, wani zai iya cewa Allahu akbar. Kaga wato manzon Allah saboda tsabar daraja da imani ya musulunta da shaidan din shi.
Ya musuluntar da shaidan shi.
Maulana, Kafin ka tafi can, yaushe manzon Allah aka taimake shi akan shaidan din nashi?
Haka ne.
Yana shekara nawa?
Haka ne. Kaga dai duk wannan shekarun da ya kwasa.
Kaga in dai musulunci ya karɓa musuluncin manzon Allah, manzon Allah ya kasance tare da shedan, sai bayan shekara 40 da aka aiko shi sannan shedan din shi ya karɓi addinin musulunci, malam.
Kuma ka gani wannan
Dan Allah dan annabi, wannan yabo ne ko zagi ne?
a Madina ne wannan A Madina ne wannan abu ya faru.
Ita kanta saboda a ina aka aure na Aisha ɗin?
Kwarai da gaske.
Saboda haka manzon Allah da zaman shi a Makka yana da wane ne?
Yana tare da shaidan.
Malam. Kuma ita na Aisha shedan ɗin ta yanzu bai musulunta ba, Maulana. Haka wala Allah wannan hadisan ba mu sani ba, wala Allah shedan ɗin ta ne ya taso, Maulana, ta faɗe shi. Wallahi wannan kana kallon shi ka san tatsuniya ce.
Kwarai da gaske.
Ko mutumin da bai taba zuwa aji ba, amma sai ka ga malam professor, doctor, kawai ya bata ma kanshi lokaci wai zai bayani me ma'ana wannan hadisin. Kawai ku faɗi tatsuniya ce, wassalamu alaikum, ku tafiyar ku.
Kwarai da gaske. Ba sai an wahalar da kai ba.
Kun wahalar da kuɗin al'ummar musulmi gurin a buga littafin ko a sai biro a yi tafin wawawa ila akirul ka'ima. Wannan magana ina ta zo? Sharhu Mushkil al-Asar, Abu Ja'far Muhammad ibn Muhammad at-Tahawi, wafatin shiga shi nan ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arnaut, bugun mu'assasatar Risala, shekara ta 1408, wanda ya daidai 1987, gurin buga littafin Lebanon ne, Beirut. Littafin yana da juz'i 15, juz'i na farko shafi na 140. Malam Abbas, in ka kalli abubuwan da kyau, ba maudu'i na bane, amma za ka ga waɗanda suka yi wannan aiki suna da tsari ne da hadafi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Bari ka ji cikon wannan labarin.
Haka.
Yanzu kaga yanzu malamai sun ba kansu aiki, sun yarda lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da shedan, amma shedan din shi ya musulunta.
Haka.
Yaushe shedan din ya musulunta? Yaushe ya musulunta? Sai suka zo suka ce wai manzon Allah ya ce ba wani abin da ake haihuwa face sai shedan ya zunguri wannan abin haihuwa din, amma banda Annabi Isa da Sayyida Maryam alaihi salam.
Shine.
Wannan tun da ka yarda manzon Allah yana da shedan ya musulunta, yana nuna lokacin da aka haifi manzon Allah shedan menene? Saboda dole shaidanin ya zama yana tare da shi daga baya sannan ya musulunta. A lokacin da manzon Allah ya zo duniya, tare da wa ya zo?
Kwarai da gaske,
Tare da shaidan, malam.
Haka yake.
Ko haska muna wannan hadisin. Suka ce an Abi Huraira.
Haka.
Abi Huraira ya ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kullu bani adama yad'unu ash-shaytan fi jambayhi bi isbu'ihi hina yuladu ghayra Isa ibn Maryam dhahaba yad'unu fa ta'ana fil hijabi. Wai manzan Allah ya ce ba wani ɗan adam da ake haihuwa face sai shaidan ya zungure shi a lokacin da aka haife shi, amma banda ya Annabi Isa alaihi salam.
Banda Da Maryam.
Ka ɗauka an ce can manzan Allah yana da shedan, shedan ɗin shi ya musulunta. Lokacin da kaga dole zai manzan Allah la akalla sai da ya san musulunci, sannan shedan ya koya ma shedanin shi addinin musulunci.
Haka ne.
Wannan yana nuna tun lokacin da aka haifi manzan Allah har zuwa ya musuluntar da shedan ɗin shi, tare da wa yake?
Yana tare da
Yana tare da shedan. Shedan ɗin na Aisha shi kuma har ta bar duniya bai musulunta ba, Malam Abbas.
Yana tare da ita.
In an yi magana muna son na Aisha, 'yan Shi'a ba sa son ta, kafirai wawa ila akhir qa'ima sun zage sahabi. Wannan ne san annabin ku?
Da gaske.
Wannan maganar a ina ta zo cewa ba wani abin haihuwa face yana da shaidan? A haska mana sunan littafi, Aljami'u Sahih, marubucin littafin Muhammadu na Ismaila Abu Abdullah Al-Bukhari. Wannan ya zo a cikin menene? Sahihul Bukhari, ta hakikin wani Dr. Mustapha. Kaga dokta ne, ya kamata da ya zo nan ya yi ma Bukhari gyaran fuska.
Haka ne.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka yake.
Juz'i na 3, shafi na 1196. Yan uwa masu kallo, kamar yadda na faɗi, Allah ya sani bana da kasadin cin mutuncin kowa.
Haka yake.
Amma ya kamata kafin mu kalli tudu da karama da darajar wani, mu kalli ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uban tafiya. Dukkan mu mun yadda mutanen nan ba ma'asumai ba ne.
Haka ne.
Me yasa ba za mu ce sun yi kuskure a nan ba, Malam Abbas?
Haka ne.
Me matsala mu ce wannan tattara muna hadisin da kuka yi, wani sako kuke so ku gaya muna a wannan hadisin?
Haka ne.
Dan Allah dan annabi, wani sako ake so a koya ma al'ummar musulmi? A ce annabin su yana da shaidan amma ya musuluntar da shaidan din shi. A ce annabin su ya ce ba wani abin haihuwa face shaidan ya taba shi. Wani sako ake so a koya musu? Illa a ce ku hada ku karɓi natija. A lokacin da aka haife shi yana tare da shi dan shi dan bai rabu da shi ba sai lokacin da Allah ya taimake shi ya musuluntar da shaidan din shi. Yanzu kuma wani mu yanzu da wani kafiri zai ɗauki wannan ya yi fim ko ya faɗi, da kaga al'umman musulmi jijiyoyinsu sun tashi. Me yasa ba za su tashi akan Bukhari ba?
Haka ne.
Da malaman da suka tattara su suka rubuta mana da su a cikin littattafai.
Haka ne.
Ya kamata yanda za mu tada jijiya a can, mu tada jijiya a nan.
A nan, ƙwarai da
Amma nan za a ce Bukhari ne, musulmi ne, ya yi hidima wa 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 ila wancan kuma kafiri ne. Amma me suka faɗi abu ɗaya ne, Malam Abbas.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. A shi wanda ai ake gani ma ai abin da a cikin littafin ya ɗauka ya amfani da shi.
A cikin littafi suke ɗauka. Duk wani zagi da ake ma manzan Allah a littattafan musulmai suka ɗauke shi.
Duk wani zagi ko wani abu da ake tunani, duk a cikin littattafan musulmai, haka yake.
Kuma kana fara magana a ce wannan kafiri ne, yana so ya ce mu aje littattafan mu. Me matsala a ajiye su in suna taɓa karamar manzan Allah?
Ƙwarai da gaske.
Littafin da yake taɓa karamar manzan Allah bai da kima da daraja.
Kwarai da gaske.
Didan shi a ɗauka, ba didan shi ba a aje.
Haka ne.
Kuma ni ba ina cewa wai iya wannan littafin ba, la la la, kowace makaranta kan ka je za ka iya tarar da hadisai ire-iren haka.
Kowane haka ce. Ƙwarai da gaske, haka ne.
Ba wani abu ne da za a ce ake banta da makaranta kaza ban da makaranta kaza ba.
Kwarai da gaske.
Malam Abbas, a wannan yasa in ka zo ka kalli mutanen da suka yi jumudi, suka yi kankamo, suka daskare akan hadisi, suka waye gari suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba shine fiyayyen halitta ba.
Haka ne.
Kuma suka ce in dai hadisi zaka kalla, suka yi ma Alqur'ani kage, saboda mu ba mu yarda a Alqur'ani babu ba. Suka yi ma Alqur'ani kage, suka ce a Alqur'ani ba wani dalilin da yake nuna manzon Allah shine fiyayyen halitta. Kaga kenan akwai wani fiyayyen halitta banda manzon Allah. Kaga akwai buƙatar wannan sunan shirin kuma Allah Abbas ku sake shi mana.
Ƙwarai da gaske.
Allah kuskure ne Malam Abbas, amma an gamsu. Kuma in dai ka yadda da ingancin waɗancan hadisai, wallahi bayan da za a yi mai wannan sifofin ya zama fiyayyen halitta, malam.
To ai shine malam, lallai haka ne. Yawa, ƙwarai da gaske, tunda lallai su sun yi imani da wa'annan hadisai.
Kaga.
To kaga ko lallai abin da za su faɗa haka suke ganin shi.
Kaga.
To ka gani manzon Allah.
Ko haska mana ibara Allama Albani yake cewa: wa amrun thalisun wa akhir anna doktor qad idda'a anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam afdalul khalaiq 'inda Allah 'ala al-itlaq, wa hadhihi aqidatun wa hiya la tathbutu 'indahu illa bi nassin qat'i ath-thubut qat'i ad-dalala, ay bi ayatin qat'iyyati ad-dalala aw hadithin mutawatir qat'i ad-dalala, أي بآية قطعية الدلالة أو حديث متواتر قطعي الدلالة. فأين هذا النص الذي يثبت كونه صلى الله عليه وسلم أفضل الخلائق عند الله على الإطلاق؟ ومن المعلوم أن هذه القضية مختلف فيها بين العلماء، وقد توقف فيها الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى، ومن شاء التفصيل فعليه بشرح عقيدة الإمام أبي جعفر الطحاوي الحنفي رحمه الله بشرح عقيدة عفوا. Wannan me yake cewa Allama Albani? Yake cewa al'amari na uku, ya ce Dakta, wani dakta ne yake ƙoƙarin ya nuna cewa sai an yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka.
Ya ce daga cikin dalilin da yasa za a yi tawassuli da manzon Allah, saboda manzon Allah shine fiyayyen halitta.
Kwarai da
Yake cewa dakta yariya Cewa wai manzan Allah ya fi dukan halittu ga baki ɗaya alal itlaqi. Manzan Allah shine fiyayyen halitta.
Haka.
Ya ce wannan aƙida ce, amma aƙida ce da tana da dalili. Ya ce ba wani dalili tabbatacce da yake nuna manzan Allah ya fi sauran halittu. Ta yaya? Kaga a nan wata mugalada.
Haka.
Sai ya ce na farko yana da buƙatar ya kawo mana aya tabbatacciya wacce ne saƙon da take ɗauke da shi a bayyane yake.
Haka.
Ka ce duka aƙidun Allama Albani da irin wannan ayar yake kafa hujja, amma yanzu da ya zama kan manzon Allah ne, muna da buƙatar irin wannan dalili.
Haka.
Ya ce na biyu, hadisi mutawatiri, hadisin da duk mutane masu yawa sun ruwaici hadisin ta yadda mutum ya samu yaƙini kada'an wannan magana ta gangaro daga alkhatam.
Haka.
Kaga aƙidun Allama Albani gabaki ɗaya akan hadisi mutawatiri suka gina.
Haka.
Kaga ba haka bane. Amma yanzu da ya zama manzan Allah ne, akwai buƙatar a tauye al'amarin a kange shi ta yanda sai an tabbatar cewa lalle manzan Allah ba fiyayyen halitta ba.
Ƙwarai da gaske. Zuwa hadisi mutawatiri. Haka ne.
Amma saboda ba su da kunya, za suna ihu sun ce yan Shi'a sun ce Khalifa Abubakar ba shine khalifan farko ba. Manzan Allah kumi kuke faɗi ne? Idan mutum zai ce Khalifa Abubakar ba na farko ba ne, ya fita addini, me hukuncin wanda ya ce manzan Allah ba fiyayyen halitta ba ne?
Haka ne.
Haka ya zo ya ƙare, sai ya ce fa aina hadhan nasu, ina wannan hadisin yake, ina wannan ayar take? A hadisan da ya imani da su da alƙur'anin da ya yarda da shi kullum ba wannan dalilin bai tabbatar da manzan Allah fiyayyen halitta ne. Ya ce babu. Ya ce bari in ƙara ma, kar ka ɗauka ra'ayina ne ni kaɗai fa. Ya ce wannan ƙadiyar malaman musulunci sun yi saɓani. Wasu sun yadda manzan Allah fiyayyen halitta ne, wasu ba su yadda ba. Ya ce daga ciki har Abu Hanifa da ya zo a nan gurin sai ya yi tsaye, bai da ra'ayi. Mai Maulana dan Shi'a ya zama kafiri.
Kuma shi bai yadda manzon Allah fiye halitta bane, kuma bai yadda.
Bai ci kawai shuru yayi. Saboda haka amma an ga Abu Hanifa manzon Allah fiye halitta ne, wala Abu Hanifa bai sani ba. Amma mazhabar Abu Hanifa karɓaɓɓa ce.
Tofa.
Amma ta gidan iyalan manzon Allah ba addinin musulunci bane Maulana. Me matsalar su? Saboda suna zagin sahabbai. Kuma wannan ba a duk a karatun da Abu Hanifa ya bai san manzon Allah fiye halitta bane ko ba fiye halitta bane.
halitta Bane. To.
Dan Allah dan Annabi, me yasa al'ummar musulmi musamman malamai ba za su girmama hankalinsu ba?
Ƙwarai da gaske.
Yanzu zaman manzon Allah fiyan halitta wani abu ne da aka yi saɓani. Alama Albani ne bai gano akwai ayoyin Alkur'ani ba, amma mu a gurin mu akwai, kuma a wannan Alkur'anin da Alama Albani ya yarda da shi, illa kawai kwakwalwar shi ta kita ya aiki ne.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Amma a alƙur'anance manzon Allah fiyayyen halitta ne.
A gani ya tsaya akan wa'annan hadisan ya jumudar da da kansa.
Su ya tsaya ya kalla mana ya yi tsira da matar shi, yana da shedan ya musulunta da shi, ya ga matar wani ta burge shi, shedan ɗin manzon Allah ya fi shedan ɗin kowa alkhairi, manzon Allah yana fitsari ga da tsaye ma iyayen annabi suna wuta wa wa in ka tattara su zaka ce lalle wannan ba fiyayyen halitta
To ka gani akramakallah, zai kasance cewa ko dai ya ajiye wa'annan hadisan sannan ne zai iya gano matsayi da martaba na manzon.
Duk wanda ya riƙe wannan hadisan bai san karama annabi Maulana
Ko kuma yawa, ko kuma ya ajiye wa'annan karamomi da daraja annabi ya riƙe wa'annan hadisan.
Kaga ƙarshe ai ajewa yayi, aje karamomi da mukamin manzon Allah ya kawai ya shiga hadisi ya ta rigima akan isnadi ya inganta ko bai inganta ba, wannan mutawatiri ne ko wai manzon Allah har ya kai ai mishi haka.
ɗayan biyu kenan.
Malam Abbas, a ina ya faɗi? At-tawassul anwa'uhu wa ahkamuhu, marubucin littafin Muhammad Nasiruddin Albani, bugun Maktabatul Islami ne Beirut, bugu na uku, ta hakikin Muhammad Al-Abbasi, shafi na 150. Malam Abbas, a dunkule ko iyanan na tsaya, ba wani mai shakkar cewa ya kamata tarihin manzan Allah mu canza yanayin mauludin mu daga faɗin karamomin manzan Allah zalla ba tare da tsarkake annabi sallallahu alaihi wa sallam ba.
Wannan haka yake.
Mu faɗi karaman manzan Allah, mu nuna san manzan Allah, kuma a lokaci ɗaya duk mutumin da ya tsallaka jalla'i mu dawo da shi.
Haka yake.
Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Abbas, wa illa muka ce za mu yi ta muƙaddima, wala Allah zan canja kwanakin da kuka bani, Malam Abbas.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wannan a dunkule a taƙaice.
Haka ne. To insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Fiyayyen Halitta. To alhamdulillahi, kusan wa'annan shine kusan makaddimomin da malam damantan ajiya ya ɗauka kuma ya mana, kuma alhamdulillah malam ya yi mana bayani gamsassu wanda lallai komai an bayyana shi a fili yake.
To Allah shiga bata malam, in son samu tun da an ka kawo irin wa'annan wato bayanai da suka tauye matsayi, daraja da martaba ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya kamata ya kasance cewa mu koma mu ga menene gaskiya al'amarin, yanda yake hakikanin gaskiya take, musamman tun daga kan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shin yaya wannan al'amari yake?
Malam Abbas, yanzu za mu shiga asasin mu faɗin manzan Allah da muka yi imani da shi.
Haka.
Waɗancan hadisan isnadinsu ya inganta ko bai inganta ba, mu jumlatan wa tafsilan ba mu yi imani da su ba.
Haka yake.
Ma mutum zai fitar da mu addini, dama mu an saba fitar da mu, Malam Abbas. Mun so ahlul baiti mu an fitar da mu addini. Ina ga manzan Allah, ga mu wannan duba lana a fitar da mu addini saboda manzan Allah, wannan ya ishe mu alfahari.
Fahari. Ƙwarai da gaske.
Manzan Allah da muka yi imani da shi, Malam Abbas, kullum ba wani annabi ba ne mai warcan surar da suke faɗi.
Haka.
Ya aka haifi alkhatam sallallahu alaihi wa sallam? Bari mu fara daga farko. Kaga akan wancan hadisin da suka ce ya inganta, Muslimu ya ruwaita, Bukhari ya ruwaita, sun ce ba wani abin haihuwa da shi dan yake taba ba ce ya taba shi.
Face ya zungure shi.
Wala maulana, ka sani Malam Abbas, yanzu in ka zo ranar mauludi, ana cewa ranar haihuwan manzon Allah ya katangun Kisira sun faɗi, gumaka sun yi abin nan, amma tare da haka kuma sai aka zo aka gwama su, ba wani abin haihuwa face sai shi da ya taba shi. Ya za a yi su dace da wannan dan Allah?
Ka gani akwai karo da juna kenan.
Wallahi malam, ya za a yi su dace? Lokaci ɗaya ce ya za mu yi sahihi ne, sun ma maza dan sahihi ne isnadin shi. Bari mu zo mu tambayi in gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu abinda muka yi imani da shi, a haska mu na wannan ibara. Yace an Abi Abdullah as-Sadiq alaihi salam: kana Iblisu la'anahu Allah yakhtariqu as-samawati as-sab', falamma wulida Isa hujiba an thalathi samawatin, wa kana yakhtariqu arba'a samawatin, فلما ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم حجب عن السبع كلها، ورميت الشياطين بالنجوم، وقالت قريش: هذا قيام الساعة الذي كنا نسمع أهل الكتاب يذكرونه.
أهل الكتب.
أهل الكتب، أهل الكتب يذكرونه. Daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa shedan, Allah ya tsine mishi, ya kasance za mu iya cewa yakan samu labarai, yakan keta sammai bakwai, dunkule yakan samu labarai.
Haka.
A lokacin da aka haifi Annabi Isa alaihi salam, sai ya zama an hana shi isa zuwa ga sammai guda uku.
Haka.
Amma dai yana samun damar da zai je ya zuwa ga sammai guda huɗu.
Haka.
A lokacin da aka haifi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zama duka samman in hana shi zuwa. Sai ya zama shayatin, waɗannan shaidannu a wannan lokacin akan jefe su da menene? Taurari. Ƙuraishu a lokacin da suka ga wannan abubuwan sun auku, suka ce wannan shine tashin kiyamar da muka ji ma'abuta littafi suna
Suna faɗi. Haka.
Haka ya ci gaba da bayanin abin da suka ce, har muka ga rubutu nan mai bula. Ya ce wa asbahatil asnamu kulluha sabihata wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, laysa minha sanamun illa wa huwa munkabbun ala wajhihi. A ranar da aka haifi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duniya ita kanta sai da ta san manzon Allah ya zo.
Haka yake.
Ba wani gunki a ranar da aka haifi manzon Allah ba ce sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan gunkin ya faɗi ƙasa. Haka manzon Allah sallallahu haka Imam Sadiq ya ci gaba da faɗin abubuwan da suka auku na abin gan Kisira da sauransu, har ya zo gashi nan da bulan rubutu, ya ce wan tashara fi tilka lailati nurun min qibal al-Hijaz, ثم استطار حتى بلغ المشرق، ولم يبقى سرير لملك من ملوك الدنيا إلا أصبح منكوسا، والملك مخرسا لا يتكلم يومه ذلك، وانتزع علم الكهنة وبطل سحر السحرة، ولن تبقى كاهنة في العرب إلا حجبت عن صاحبها. Yace a wannan lokacin da aka haifi alkhatam, a daren haihuwar alkhatam din, ya zama haske ya fito daga menene? Daga Makka.
Haka.
Wannan hasken ya ci gaba da tafiya har ya zama ya kai menene? Mashirik.
Ba wani mai mulki mai ɗagawa, wata kujerar mulki ta wani mai ɗagawa, face wannan lokacin sai da aka juya wannan kujerar mulki.
Wannan kujera haka.
Ba wani sarki mai ɗagawa, ba ce wannan lokacin sai da aka tarar da shi ya kasa magana. Ba wani boka da yake da wani ilimi, ba ce a daidai wannan rana sai da ya nemi ilimin shi ya rasa.
Rasa, haka.
Ba wani mai sihiri, ba ce cewa menene sai da aka bata sihirin shi.
Haka.
Ba wani bokanya ko boka a cikin Larabawa, face sai da aka hana shi ittisali da yan uwan shi. Idan wannan shine alkhatam, ya za a yi a yi mishi sihiri?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kawai zuwan shi duniya, kawai a san zai zo, sai da ilimin kowane mai sihiri ya bace ma da Abbas.
Haka.
Amma shaitan yana na Amina ta kasance.
Haka.
Ya ci gaba da cewa, gashi nan da bulan rubutu, wa qalat Aminatu inna ibni wallahi saqata fattaqa al-ardha bi yadihi thumma rafa'a ra'sahu ila as-sama fa nazara ilayha thumma kharaja minni nurun adaa lahu kullu shay'in wa sami'tu fi ad-daw'i qailan yaqul innaki qad waladti sayyidan nasi fasammihi Muhammadan wa utiya bihi Abdul Muttalibi liyanzura ilayhi wa qad balagahu ma qala ummuhu. Imam Sadiq alaihi salam ya ci gaba da cewa Nana Amina salamullahi alaiha take cewa a lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sauko a duniya, ba irin yadda sauran yara, Malam Abba, suke saukowa ba manzon Allah ya sauko ba. La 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 la.
Shi ana da
Annabi Isa alaihi salam da ya zo, tun yana yaro yake magana.
Haka.
Ina ga fiyayyen halitta.
Ubangida ba.
Kaga mai asalin tafiya ya zo, Malam Abbas.
Kwarai da gaske.
Idan sauran annabawa sun zama annabawa suna yara, idan sauran annabawa sun yi magana suna rayu, me yasa Alkhatam ba zai zama annabi ba tun yana yaro?
Kwarai da gaske.
Kunti nabiyan tun kafin a aiko su, lala ba ma halicce su ba. Kunti nabiyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Tun ba a halicci Adamu ba aka ba manzon Allah annabtaka. Wannan annabtaka ce ta game gari, kuma da kayan shi ya sauko duniya. Wannan annabtakar da aka bashi ta shekara 40 amma ce. Waccan annabtaka ɗin khassa ce, keɓantacciya da shi kaɗai ne mai wannan mukamin. Lokacin da ya sauko duniya, annabin shi ya sauko, Malam Abbas. Wannan mu manzan Allah da muka yi imani da shi. Maulana yana annabi, washe shedan ya ga rabo a gurin shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Da annabtakar shi ya zo ta gama gari.
Sallallahu alaihi
Kuma a lokacin da yake annabi a wannan duniyar, ba wani annabin ba shi ba.
Haka.
Yaushe zai je mi'iraji har Annabi Musa ya ce mai koma ka gaya ma Allah ya canza ma kaza, ya canza mai? Annabtakar Annabi Musa albarkacin Alkhatam ya samu. Ilimin shi kakab daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu.
To Akramakallah, gashi an ɗauko bayani kuma lokacin mana, insha Allah sai zama na gaba.
Insha Allah zama mai zuwa, Malam Abbas, za mu fara mauludi zama mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah. To insha Allah. To yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To alhamdulillah, mun ji bayanai dai, wato kamar in ce an shiga wurin, ko in ce an zo wurin inda malam ya fara mana wato bayani hakikanin wane ne manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allah a zama na gaba to malam zai dora mana da sauran bayanan da suka dace insha Allah. Da yake lokacin zuwa hutu yayi, za mu tafi hutu, in mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Mai halin girma da karamci, mai halin girma da aminci, mai halin girma da mutunci, mai halin girma da karamci, labbai ka ɗaha Rasulallah. Mai halin girma na Khadija, labbai ka Rasulallah.
Mai halin girma na Khadija, labbaik Rasulallah.
Mai halin girma na Khadija, labbai ka Rasulallah.
Mai halin girma na Khadija, labbaik Rasulallah.
Allahn da ya kage halitta, Rabbana shi ne ke biyan mu buƙata albarkacin manzon Allah.
Labbaik Rasulallah. Mai halin girma na Khadija, labbaik Rasulallah.
Rabbana kashifal kullil makarubi, shi ne satirar kullil ma'ayobi, Subhanaka jallallah.
Labbaik Rasulallah. Mai halin girma na Khadija, labbaik Rasulallah.
Da'iman salatin da kake wa Habibu.
Labbaik Rasulallah.
Ya ilahi nan ka adadin abu gaibu har da abin da muke kalla.
Mai halin girma na Khadija, labbaik Rasulallah.
Dole ne a salati da ahlul baiti.
Labbaik Rasulallah.
Har sahabban da su suka samu sabati, mabiya manzon Allah.
Mai halin girma na Khadija, labbaik Rasulallah.
Shehanai Tijjani da Shak Jelani.
Labbaik Rasulallah.
Da Zolayi mai baiti launi launi, mai zikiri dala dala.
Mai halin girma na Khadija, labbaik Rasulallah.
Sai guda ɗaya tak a cikin zamani.
Labbaik Rasulallah.
Sayyidi Ibrahim Sharfaddin, sai dai mu ce maka madalla.